Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baiwa wato shugabannin tsaro umarni domin kawo ƙarshen rikici tare da kamo masu hannu a kan rikicin jihar Benue. Gwamnan jihar Benue ya ce ya gana da shugaba Bola Ahmed Tinubu domin ganin an kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar. Babban sufeton 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya dira a jihar Benue domin tabbatar da tsaro a jihar. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Isra'ila ta ce mutane takwas aka hallaka mata a harin dare da ƙasar Iran ta ƙaddamar a birnin Tel Aviv na ƙasar. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, wato rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau muna Litinin 20 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 16 ga watan Yunin shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baiwa shugabannin tsaro umarni domin ganin an tabbatar da kamo masu hannu a kashe-kashen da ke faruwa a jihar Benue. Rahotanni sun ce fiye da mutane 100 aka hallaka a wani hari da aka yi kai a yankin Yelwata da ke ƙaramar hukuma, wato da ke ƙaramar hukumar Guma a jihar. A sakamakon haka al'umma da matasan Yelwata suka rufe babbar hanyar Lafiya zuwa Makurdi inda suke yin zanga-zanga dangane da kisan. Masu zanga-zangar sun fara zanga-zangar ne a jiya, wato sun fito zanga-zangar jiya Lahadi a Makurdi, babban birnin jihar, bayan da ga bisani kuma jami'an 'yan sanda suka tarwatsa su ta hanyar amfani da hayaƙi mai sanya hawaye. A wata sanarwa da aka wallafa jiya a shafin X, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci gwamnan jihar Hyacinth Alia domin ganin an tattauna da masu ruwa da tsaki don kawo ƙarshen rikicin wanda ake zargi yana faruwa tsakanin manoma da makiyaya. Haka kuma shugaban ya umarci gwamnan da ya tabbatar ya tattauna da dukkanin masu ruwa da tsaki waɗanda za su haifar da ɗa mai ido, wato tattaunawar za ta haifar da ɗa mai ido wajen gudanar da gaskiya da adalci da kuma tabbatar da zaman lafiya a faɗin jihar. Hayaniya ta ɓarke a yayin taron jam'iyyar APC a shiyar arewa maso gabashin Najeriya. Wani bidiyo da ya dinga yawo a kafofin sada zumunta an hango jami'an tsaro na fita da shugaban jam'iyya na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje. Taron wanda aka yi a jihar Gombe ya samu halartar ministoci da gwamnoni da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar a shiyar. Yayin da shugaban jam'iyyar na shiyar arewa maso gabas Mustapha Salihu ke bayani, ya ƙi ambatar sunan Kashim Shettima bayan da ya ayyana Tinubu a matsayin wanda suke goyon bayan sake fitowarsa takara a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe, lamarin da ya haifar da hayaniya. Haka zalika Ganduje bai ambaci sunan Kashim a yayin da yake nasa jawabin ba na tsawon mintuna 10. Batun da ake zargi akwai lauje cikin naɗi. Ba tun yanzu ba ake zargin akwai saɓani tsakanin shugaba Bola Ahmed Tinubu da mataimakin nasa Sanata Kashim Shettima, batun da suke musantawa. Ana zargin shugaba Tinubu na iya ajiye Kashim tare da ɗauko sabon mataimakin shugaban ƙasa a kakar zaɓen shekarar 2027 da ke tafe.
A nan kuma gwamnan jihar Benue Hyacinth Alia ya tabbatar da cewar ganawar da suka yi da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da sakataren gwamnatin tarayya wato Sanata George Akume sun yi ne domin ɓullo da hanyoyin da za a tabbatar da zaman lafiya tare da kawo ƙarshen kashe-kashe da ke faruwa a jihar. Aliya ya bayyana haka a safiyar yau Litinin. Gwamnan ya ce shugaba Bola Ahmed Tinubu ya haɗa taron ne domin taimakawa ta yadda za a kawo ƙarshen rikicin da ya dabaibaye jihar. Shugaba Tinubu ya buƙaci gwamnan da ya tabbatar da an kawo hanyoyin da za su wanzar da zaman lafiya. Sannan shugaban ya gayyaci gwamnan da kuma sakataren gwamnatin tarayya domin tattaunawa dangane da batun rikicin wanda yake faruwa a jihar wanda ya yi silar rasa rayuwar mutane da dama. Sanata George Akume, wanda shi ne tsohon gwamna a jihar, ya kasance cikin tattaunawar da aka yi yayin da a halin yanzu shi ne sakataren gwamnatin tarayya. A cewar gwamnan jihar, ƙananan hukumomi 17 ne ke cikin rikicin, inda suka ragu wato suka dawo guda uku waɗanda ake fama da rikicin sakamakon sa hannu da kuma taimakon gwamnatin tarayya. Idan za a iya tunawa dai, a jiya Lahadi masu zanga-zanga suka turnuƙe jihar, inda suka fito zanga-zanga domin nuna rashin jin daɗinsu tare da buƙatar kawo ƙarshen rikici wanda yake silar rasa rayuwar mutane da dama. Mutane sama da 100 ake zargi an hallaka a ƙaramar hukumar Guma a jihar. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku a dangane da labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada ku sha'afa, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Babban sufetin 'yan sanda na Najeriya Kayode Egbetokun a yau Litinin ya ziyarci jihar Benue da ke arewa maso wato arewa ta tsakiya a Najeriya bayan samun rikici da ya faru wanda ya yi silar rasa rayuwar mutane da dama a jihar. Mutane sama da 100 ake zargi sun mutu yayin da wasu da dama suka wato raba wato suka bar muhallansu sakamakon fargaba da ake zargin rikici tsakanin manoma da makiyaya wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Jihar Benue dai ta kasance cikin rikicin manoma da makiyaya tsawon lokaci a sakamakon rikicin da aka hallaka mutane sama da 100 a ƙarshen makon jiya.
Ya sa mutanen suka fito zanga-zanga inda suke kira domin kawo ƙarshen kashe-kashen da ke faruwa. A jiya Lahadi shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci shugabannin tsaro a ƙasar da su tabbatar sun tafi jihar domin kawo zaman lafiya da tabbatar da bin doka da oda. A safiyar yau Litinin shugaban 'yan sandan Najeriya ya ziyarci jihar domin ganin an tabbatar da bin doka da oda, inda ya ƙara aike da jami'ansa a jihar wajen ganin an tabbatar da tsaro da zaman lafiya a faɗin jihar. A nan kuma matatar mai ta Dangote ta sanar da cewar za ta fara raba man fetur ga wato da gas a sassan ƙasar. Matatar ta ɗauki matakin hakan ne domin ci gaba da sauƙaƙa wahalar man fetur da tabbatar da wadatarsa a Najeriya. An tsayar da ranar 15 ga watan Agusta domin fara rarraba man fetur ɗin da gas a sassan ƙasar. Haka kuma za su yi aikin kai iskar gas zuwa sassan Najeriya. A cewarta sun kawo sabbin motocin dakon mai guda 4,000 domin aikin rarraba man kyauta. Matatar ta ce za ta raba man jiragen sama da sauran dangogin mai a dukkanin sassan ƙasar da ake buƙata kuma wato kaiwar a kyauta. Wannan dai yana daga cikin matakan da matatar ta ɗauka domin ƙarfafawa Najeriya a ɓangaren tattalin arziki. Haka kuma na zuwa ne bayan wata ziyara da Dangote ya kai wa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Isra'ila ta ce mutane takwas aka hallaka mata a hari na dare na uku da wato ƙasar Iran ta kai birnin Tel Aviv, babban birnin ƙasar, da wato harin ya shafi wasu unguwanni da dama a ƙasar. Hakan ya kawo yawan mace-macen da mutanen da hare-haren Iran ɗin suka kai wato a ƙasar. Hukumar lafiya a ƙasar Iran sun ce mutane 300 aka kwantar a asibiti sanadiyyar rauni daban-daban da suka samu sakamakon harin, yayin da jami'an sojin ƙasar Isra'ila suka ce jiragen yaƙin ta sun kai hari kan helkwatar dakarun juyin juya hali na Iran da ke wato Tehran, babban birnin. Haka kuma tun da farko rundunar sojin Isra'ila ce ta fara kai hari kan cibiyoyin harba makaman na Iran wanda take amfani da su a tsakiyar ƙasar. Iran ta ce an kashe mata mutum sama da 200 tun bayan harin da Isra'ila ta ƙaddamar a kanta da asubahin Juma'ar makon da ya gabata, da take ci gaba da kai harin ramuwar gayya, yayin da a jiya da daddare ma suka kai sabbin hare-hare bayan harin da suka kai jiya Lahadi da rana. To da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran na rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV, ƙarshen jagorancin Khadija Ahmad Tahir ne da na karanto, Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.